Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 10. Bata tsaya jin ƙarshen zancen ba, ta bazama ƙasa hawa na biyu. Ta tambayi kashiya, nan shi ma ya ce mata babu. Haka ta yi ta bi waje-waje a cikin shagon nan, amma babu alamun magazin ɗin nan mai irin gashin Adam. Daga ƙarshe ta koma wajen kashiyan ta tambaye shi yanayin matar da ta siya. Ya zayyana mata cike da mamaki me za ta yi da magazin ɗin ne haka. Sai da ta tambaya sannan ita ma ta ga shirmanta. Matar fa ta riga ta siyi kayanta ta tafi. A ina za ta ganta? Haka ta koma wajen su Rahama da suka fara mamakin daɗewarta da nauyin zuciya. Sanda ta zo kwanciya a wannan daren, da ta ƙara hasko hoton magazin ɗin na a idanta, da sanda ta juya baya ta tafi ta barta, da sanda ta juya bayan sun yi sallama da Adam ta tafi ta bar shi tsaye a jikin motarsa, sai ta ji wani abu mai kama da ƙwalla ta cika mata idanu. Bayan sati ɗaya, a lokacin an shiga tsakiyar azumin Ramadan, Dadi ya dawo. Wata ranar Lahadi ce da daddare, bayan an sha ruwa, Faruk da Abdul da yanzu suka zama direbobin ƙarfi da yaji suka je ɗauko shi. Su a can airport ɗin ma suka sha ruwa, saboda sai da suka jira saukar jirgin tukunna. Gidan ya ruɗe da murna, sanda ya shigo su Faruk suka biyo bayansa da kaya. Iman ta ɗine shi tana ihu, yayin da bakin Mami ya kasa rufuwa. Shi ma murna yake sosai, don hatta Zahar sai da ya ɗaga ta har sama. A cikin sati 3 kawai, sun yi kewarsa kamar shekara 3. A hanya na ga wannan abin na siyo miki. Muryar Faruk ta faɗa daga gefen Fadila, sanda ya shigo janye da wani akwati da ba na Dadi ba. Wanne? Kada ya yake ko me? Ta zare idanta da sauri. Ta gane kaɗanya yake nufi, wani abu da take matuƙar so tun daga ranar da ta fara shansa a wajen Hajiya Amarya. Da gaske Faruk? Allah kuwa, yana mota, bari in ajiye wannan ɗauko miki. Ai tana jin ya ce mota, ta bi bayansa da sauri ta fita daga falon. Yadda suka yi fakin ɗin mota a harabar gidan tana fuskantar ta ne, da haka ta ga ɗin daga baya a ɗage, amma bata damu da tunanin me yasa ba a rufe ba, ganin ma sauran ƙofofin motar duk a buɗe suke. Ta san Abdul ne ya yi tuƙi, da haka ta gefen kujerar mai zaman banza ta zagaya ta buɗe. Ilai kuwa, sai ga kaɗan ya fal a cikin wata yelo ɗin leda. Ranta ya fari ƙal a take, sai dai kuma a taken farin cikin nata ya rugurguje har garinsa. Tsantsan mamaki kuma ya maye gurbinsa. Ta ji sanda aka sauke but ɗin motar, sai dai kafin ta iya juyawa, wannan murya ta shiga kowace jijiya da ke amfani da harkar sauti a jikinta. Hello, memory loss girl. Wannan husky murya ce mai cike da tarin kwarjini. A hankali ta juya gefe, cikin kallo ɗaya idanunta suka gano mata wani irin tsararren kyau da kamala fiye da wanda ta sani a baya. Fararen idanunsa tas, dan siririn hanci a tsaye, masu ƙananan ƙofofi na shan iska kawai. Gira mai kauri, dogayen gashin idanu da har inuwarsa ake gani akan fatarsa. Ɗan siririn leɓe da ke tsakiyar wani kwantaccen saje. Ta biye hakan, kuma ta tuno da tsohuwar hadda da ta yi wa kamannin Al'amin. Jiya Dadi yake gaya min, kuma na ji haushin magana sosai Miriam. A ce muna zaune a gari, amma har Al'amin zai zo ya bi wasu abokan aiki su sauka a hotel? Ko ba ma gari ne ai sai haka. Mami ta faɗa a safiyar washe garin da Al'amin ya kwana a gidan. Suna cikin kicin ne ita da Fadila a lokacin suna haɗa abincin karin safe, yayin da sauran 'yan gidan ke can kowa na fafutukar shiryawarsa. Ta cikin wayar murya Anti Maryama ta ce, ai ba wani abu ba ne Safiya. Da ba ku ɗora kan ku ɗawainiya ba wallahi. Wataƙila shi ya fi sakewa ne a can. Daga yanayin fuskar Mami bata ji daɗin maganar ba. Amma sai ta daure ta yi ɗan murmushi kafin ta ce da nan da can ɗin duk ɗaya ne ai. Babu takura Maryam. Shi kuma na san zai so. Fadila ta ɗauki hankalinta daga kan saurarenta. Ta juya wainar kwan ta ƙarshe da take soyawa, sannan ta kwashe ta a cikin plate. Daga daren jiya zuwa yau, bata san me take ji a ranta ba. Wataƙila abu biyun da suka damu zuciyarta ne suka taru suka zuƙe duk wani emotion ɗin da take da shi. Kuma ta karɓi hakan hannu biyu, don ita kanta yanzu ba ta da tabbacin abin da take ji. Har yanzu akwai wani nauyi a gefen zuciyarta, don daga ranar da ta rasa wannan magazin ɗin mai irin gashin Adam. Nauyin da ya zama kamar wani abu da ya ƙara ingiza tunaninsa a ranta. Har ta kai ta binciko takardun lesson ɗinsu, don kawai kullum ta kalli rubutunsa. Wannan tsararren rubutun da kamar buga shi aka yi tsaba tsaruwarsa daki-daki. Ta daɗe da fahimtar cewa komai nasa a tsare yake cikin nutsuwa, kamar wannan muryar tasa da in yi magana dole ne ma kowaye ya saurare shi. Yanzu kuma ga zuwan Al'amin, wani mutum da ta yi ƙoƙarin yakicewa daga zuciyarta a baya, ta daurewa kanta, ta hana shi yin tasiri a rayuwarta, har zuwa lokacin da take ganin sun nesanta da juna. Ashe ƙaddara ta tanadi wata hanyar, don ta ɗauki wannan zuwan nasa a matsayin ƙaddara, duk da cewa aikin gabansa ne ya kawo shi.
Kaddara da take ganin za ta saita ta a yanzu da iya ƙoƙarinta. Ta jere dukkanin abin da ta gama soyawa a tire, sannan ta fita falo. TV a kunne take, tana nuna labaran BBC, yayin da Daddy ke zaune a kujerar da ke fuskantar ta. A gefensa Al'amin ne shirye cikin wata haɗaɗɗiyar grey suit, kamar an auna ta a jikinsa. Ya fito a kamanninsa na matashin lauya. Hasken safiya ya haska mata kyawun fuskarsa da bata gani ba gaba ɗaya a daren jiya. Kyawun fuskar da ya ruɗe ta a baya, ta faɗa tarkonsa cikin wannan wata guda ɗaya. Magana suke yi da alamu mai muhimmanci ce, dan ya sun koyar da kansa kaɗan yana kallon Daddyn, amma fitowarta ya sa ya wulƙito da idanunsa ya kalle ta, tsaye daga ƙofar kicin ɗin. Sai ta juya da sauri ta nufi dining ta ajiye tire ɗin, sannan ta koma. Haushin kanta ta ji sosai yadda ya kama ta tana kallonsa. "Dila, ki fito da dankalin daga cikin fryer nan." Mami ta faɗa har lokacin tana waya. Sanda ta koma falon babu kowa, da haka ta shiga jera warmers ɗin da ta ɗauko a gefen sauran kayan kan tebur ɗin. Motsin tsayuwarsa a kusa da ita ta ji, ba tare da ta ji sanda ya taho ba. Ta rufe idanunta a hankali haɗe da guntuwar addu'a, dan bayan gaisuwar jiya, ba ta so ko kaɗan wata magana a kusa ta ƙara haɗa ta da shi. Sai dai ga mamakinta bai ko kalle ta ba, wata ‘yar guntuwar sani da aiki kawai ya ce, sannan ya jawo kujera ɗaya ya zauna ya fara ƙoƙarin ɗaukar plate. "Anti Dila, ga spoon ɗina nan baki saka ba." Muryar Iman ta katse ta, sanda ta fito sanye cikin uniform ɗinta. Saboda haka bata amsa mishi ba. Ta ajiye cokalin Iman daga cikin na hannunta, sannan ta koma kicin. Sanda ta kawo plate ɗin Daddy ta ƙara juyawa ne muryarsa ta katse ta. Fadila." Zuciyarta ta buga da nauyi. Ya Allah, wai ta manta cewa ya iya faɗar sunanta ne haka? Bata jiyo ba, ya ce, "In akwai tea bag na lemon ki taho min da shi don Allah." "Ba za a rasa ba kam. Ki duba cupboard ɗin can gefe daga sama." Mami ta sake katse amsarta, sanda ta ƙara so ta ajiye ƙarin wani flask ɗin na ruwan zafi. Iman ta juyar da kai game da ƙoƙarin taɓe dogon hancinta. "Mami, ƙamshin man suya kike yi da yawa." Bata san me mamin ta ce ba, amma tana jiyo dariyarsa daga kicin ɗin har da Al'amin. Wannan dariyar tasa da ada take saka ta nishaɗi kamar me. Ƙarfe 7 daidai sanda kowa ya fito aka zauna cin abinci. Al'amin yana ta hirarsa da dariya, musamman shi da Faruk, wanda ke bashi labarin abubuwan da ya sani yanzu a Najeriya. Har Zahara ita ma ta shiga hirar tana gaya masa cewar ita kanta yanzu da za a koma Amerika banda ita. Sai dai yanda ka san Allah bai halicci Fadila da ke zaune a tsallaken kujerarsa ba, haka bai ko kalle ta ba, balle ya mata magana. Wanda kuma saboda son zuciya, sai rashin kulatan ya sa ta ji babu daɗi. Son zuciya mana. In ba son zuciya ba ta manta abin da ta yi masa ne? Ta manta abin da ta yi shekara guda da ta wuce? Ta manta abin da ta masa a tsakiyar makarantarsu? "Fadila, ki tsaya ki saurare ni dan Allah. I want to talk to you. Kin hana na ganin ki tsawon lokaci. Kin san yadda nake ji kuwa? Babu magana da ta rage tsakaninmu. Na gaya maka ka yi haƙuri, ba zai yiwu ba. Komai ya riga ya yiwu Fadila, saboda na riga na fara son ki, kuma na san ke ma kina sona. Saboda haka ki bani damar da zan nuna miki duk wannan dalilan naki shirme ne, ba su isa su tsaida mu ba." Da rufe lokar da ta ɗebo littattafanta, sannan ta kalle shi. Yana tsaye dab da ita ne, yadda littattafan ne kawai suka yi wa jikinsa da nata katanga, sai ta matsa baya kaɗan. "Ni a wajena babu shirme a cikinsa Al'amin. In kana tunanin ƙwaƙwalwata tana da matsala ne shi yasa ka faɗi hakan." Ya katse ta cikin ɗimbin hayaniyar ɗaliban da ke wucewa a bayansu. "Kin san ba haka nake nufi ba Fadila. Abu mafi muhimmanci a nan shine muna son junanmu. Me zai sa mu wahalar da kanmu? Ban faɗa maka ina son ka ba Al'amin. Da na san ba kya sona da babu abin da zai sa in damu kaina tsawon lokacin nan, kuma har na biyo ki nan." Fargabarta ɗaya a lokacin, kar su Malisa su ƙaraso su gansu tare. Dan tunda ta yanke duk wata alaƙarta da shi, ba ta son ƙarin wasu mutane a rayuwarta su san da shi. "Ba na son ka Al'amin. Idan baka yarda da abin da na faɗa a baya ba, ka gaya wa zuciyarka wannan, ka fita daga rayuwata." Maganar ta dake shi, amma sai ya murmushi kaɗan, sannan ya ce, "Kin yi ƙoƙari. Kin faɗi abin da ni ba zan taɓa iyawa ba, duk ki cutar da kanki." Haushi ya fara kama ta. Me yasa ne wai ba zai fahimce ta ba? Ta ɗago da idonta ta kalle shi. "Hanyar lafiya nake ƙoƙarin nemo wa kaina Al'amin. Kai ne yanzu kake ƙoƙarin cutar da ni ta hanyar da zaka amfani kanka kai kaɗai." "Kamar ya?" "Zuciyarka ta gaya maka tana sona. Saboda haka kana ƙoƙarin bata abin da take so ne, ba tare da kai tunanin halin da ni zan shiga ba." "Na gaya miki, baka gaya min komai ba Al'amin, sai son zuciyarka. Kuma na fahimce ka sarai, saboda haka ni ma ka fahimce ni. Ka fita daga rayuwata.
Na faɗa maka ba na son ka, kuma ba na son ka a cikin rayuwata. Ta yi magana ne da ƙarfi cikin hasala, kuma da harshen Turanci. Sabida haka mafi yawancin ɗaliban da ke baya da kuma gefensa suka juyo suka kalle shi, sannan suka fara dariya. Wannan dariya ita take ta zuciya Al'amin gutsi-gutsi, ransa ya ɓaci. Ya ji ya muzanta a tsakiyar yaran da kowannensu bai kai sa'an ƙaninsa ba mai bi masa, da a ce yana da shi ɗin kenan. Sannan wata irin kunyar kansa ta kama shi a gaban 'yar ƙaramar Fadilan da shashashen zuciyarsa ta jawo masa raini a wajenta. Abin da ta faɗa a gaba shi ne ya sanadin guntule alaƙarsu tun daga wancan lokacin. Idan tana kallon cikin nasa ta ce, "Wallahi ba na son ka Al'amin, kuma ba na tunanin zan taɓa son ka." Ranar 20 ga watan Septemba a shekaru 5 da suka wuce, kamfaninku ya sa hannu akan yarjejeniyar haɗin kai tsakaninku da kamfanin Dibbons PC da ke Amerika a birnin Washington. Daga cikin ƙa'idojin yarjejeniyar akwai dokar da ta haɗa da cewar za ku dinga turo 40% na ribarku a kowace shekara. A shekarun biyun farko da suka biyo baya, kun aika da ribar. Amma daga nan, kowace shekara sai ku kawo uzuri na matsalolin da kuke fuskanta da suke hana ku samun wata ƙwaƙƙwarar riba. Don haka a yanzu kamfanin ya turo mu, mu ma'aikatansa da kuma wasu daga cikin lauyoyin kamfanin, don mu tabbatar da dukkanin hujjojin da kuke bayarwa kuma mu ga komai da idonmu. Mark Borden, ɗaya daga cikin ma'aikatan da Al'amin ya zo yi wa kamfaninsa aiki ya faɗa, yana kallon jerin mutanen ɗaya kamfanin da suka zo bincike a kansa ƙasar Najeriya. A yanzu farkon fara aikinsa ne, dole ya riƙe matsayin solicitor, lauya mai bincike a waje, kafin ya kai matsayin barista da zai dinga aiki tare da organization kawai, kamar yadda tsarin ma'aikatarsu yake. Fatansa ma shine ya haɗa biyu, ya riƙe muƙamin da ba kowa ke iya riƙewa ba, wato matsayin solicitor da kuma barista, kamar wani ƙwararren lauya da ya gani abokin Kamal. Duk da ɓangaren da yake da nasa ya sha bamban, amma yana fatan shi ma ya iya kawo hakan cikin aikinsa. Matashi ne kamar shi, amma yana da wani irin ƙoƙari da hazaƙa da yawan ma'aikatu irin nasu na lauyoyi suka san da shi. A ɗan iya sanin da ya masa daga nesa, zai iya cewa shi ne role model ɗinsa a yanzu. Ya yarda wa kansa cewa yana son zama irin Adam Steve a aikinsa, don shi ɗin babba ne a cikin lauyoyi masu irin matakinsa. A lokacin wata mace daga cikin mutanen ɗaya kamfanin ta miƙe don yin bayanin da ke cikin fayil ɗin hannunta. Ya kalli mayafin da ta yafa. Irin kalarsa Fadila ta ɗaura a kanta yau sak. Ta yi wani ɗauri mai kyau yana reto a gefe ɗaya. Ya ja tsaki a ƙasan numfashinsa. Shi ya san har yanzu bai yarda da zuciyarsa a kanta ba. Shi yasa tun farko bai niyyar sauka a gidan ba, sanda aka haɗa har da sunansa a masu tafiyar. Amma zuwan Daɗi ya tsaya akan cewar babu hotel ɗin da zai je ya sauka, alhali suna gari ɗaya. Fatansa ɗaya ne a yanzu, kar yawan ganinta a kullum ya sa alƙawarin da ya ɗauko mahaifiyarsa ya kwance. Dan kamar yadda Fadilan ta faɗa masa a baya ne, haka ita ma ta biya masa, kuma ta sa ya haddace cewar abin da yake tunani tsakaninsa ba zai taɓa faruwa ba. Saboda haka a yanzu yana komai ne bisa tsarin da ta kafa masa tun lokacin da ta ji Daɗi ya kafe sai a gidansa zai sauka. Yana bin duk maganganunta ɗaya bayan ɗaya. Matsalarsa shine bai tabbatar idan hakan zai ɗore ba. Ai yiri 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 yiri. Wata dattijuwar mata ta rangaɗa zankaɗeɗiyar guda da ta cika kafatanin ɗakin. Duk kuwa da ɗimbin hayaniyar matan da suka cika falon, suna ta ɗaga wasu tsantsara-tsantsaran kayayyaki daga cikin jerin akwatunan da ke gabansu. Wallahi kaya sun yi matuƙar kyau, masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Nawa suka bayar kuma kuɗin ɗinki da na cefa ne? Wata ƙawar Hajiya Halima matar Baba Habibu ta tambaya, sanda suke duba akwatin kayan shafe-shafe. 100,000 cif, ai wallahi mun ga ƙoƙarinsu. Don da farko 30,000 muka tanada na tukuici, amma sai da aka cika 20. Sun cancanta gaskiya. A sabon ma'aikaci, ai yaron ya yi bajinta ba kaɗan ba. Akwati 10 fa. 10 kam. Ni yanzu jigilar na Saifuddin kawai nake hangowa. Ba haɗa lefen ba, taron su kamar wani biki ne. Haba Hajiya, ku da abin gaba ɗaya na cikin gida ne? Ku za ku haɗa abin ku fa, ku karɓi kayanku. Ke dai bari, abin da kike raina shi yake zuwa ya baka tsoro. Daga gefen Hajiya Sadiqa matar Baba Sani ta ce, ai mu ya kamata mu faɗi haka baki ba, tunda a lokacin komawa gefe zaki ki bar mana hidima. Da dariya ta amsa mata, ke da har yanzu biki faɗi matsayarki ba? Ni dai ina gaya miki, gara ki zaɓa tun yanzu, kar abu ya zo ya cakuɗe miki ki rasa inda zaki. Babu zancen cakuɗewa, dan zan iya. Kowane ɓangare ina nan, ni ta amarya ce kuma ta ango. Suka yi dariya gaba ɗaya ta cikin surutun da ke tashi a ɗakin. Ko ina ka duba mutane ne da ke ta ɗaga kaya daga wannan akwati zuwa wannan. Yayin da daga cikin kicin su Mami ne da Anta Hadiza, matar kawu Ismail, da kuma wasu daga cikin 'yan uwansu makusanta suna ta hidimar raba snacks ɗin da aka sallami dangin ango da su ga mutanen cikin gidan. A ɗaki na ƙarshe daga benen gidan, Rahama ta buɗe ƙofar ban ɗakin da ƙarfinta. Wallahi na daɗe ban ga 'yar iska amarya irin ki ba. Kina nan kina waya ana ƙasa ana bidirin kawo kayanki? Asiya ta ɗago daga wayar da take ta kalle ta. To zuwa zan yi in taya su kome. Ai abin da ya rage biki ba kenan. Ko ni duk rashin kunya ta barin gidan nan zan yi wallahi. To sai gani kuma na dame ki a rashin kunya. Ai baki burge ni ba. Da kin sani da suka shigo zuwa zaki ki gaishe su. Ki tsuguna ki yi godiya, idan kuma sun tashi tafiya ki taka musu har zuwa mota. Fadila da ke gefe cikin kwalliyarta kamar kowa a gidan, ta yi murmushi kawai tana jin su, hannunta na kan wayarta da ke browsing ɗin wani assignment na makaranta. Kin san Allah? Idan su mami suka san kina gidan nan sai ranki ya ɓaci. To ta ya za su sani? Sai dai idan ke ko munafukan yaran nan ne za su gaya musu. Ai kuwa kafin ta rufe baki, su Sahala, Samira da Zahara suka banko cikin ɗakin. Da sauri Rahama ta rufe ƙofar. A yanayin kwalliyarsu wani zai zata rana ake ɗaurin auren. Mutane ‘yan naci ne wallahi, sun ƙi su matsa mu ga kayan, cewar Sahala. Ni wallahi ‘yan ƙauyen nan da Hajiya ta gayyato tsoro ma suke bani, kar a samu masu sata. Dan yaya Rahama biki ga yadda suke kallon kayan nan ba wallahi. Kowanne fa sai sun kalla kusan so uku uku. Zara ta karɓe wa Samira. Dama a yanzu manya ne ai ya kamata su fara gani. Ku da za a bar abin a gidan nan? Ai har sai kun gaji ma da kallo in dai kaya ne. Mu ɗebi na ɗiba kuma ba, in ji Samira. Eh dole, tunda ku za a aura ai dole ku ɗiba. Fatima ta shigo ɗakin a lokacin hannunta riƙe da tray ɗin snacks. Kun san me yake faruwa kuwa? Mami Hauwa ce fa ta zo yanzun nan. Wace? Rahama da Samira suka haɗa baki wajen tambaya. Wace kuka sani in banda ta Kaduna? Wallahi yanzu direba ya sauke ta, ga ta can a falo ana gaisawa. Kai, wallahi Asiya kin ciri tuta. Kawo lefe ba biki ba matan nan ta tako kafa tun daga Kaduna ta zo? Fito fito ki ji sabon labari. Fadila ta amsa sanda ta nufi inda Fatima ta aje tire ɗin nan. Ta ɗauki samosa guda ɗaya sanda Samira suka nufo ƙofar banɗakin suna faɗin. Dama wai tana nan? Yaya Asiya, mami fa cewa ta kin fita. In gaya miki akwati set 10. Kin ga wani les a cikin kayan kuwa? Fatima ta ce ku kwantar da hankalinku mana. In dai kaya ne sai kun ture, wani ma yana nan akan hanya. Kayan wa kuma? Fadila ta tambaya. Wai biki san yaya Saifuddin ne zai auri Rahama ba? Har fa ana shirin kawo kuɗi. Mamaki ya kama Fadila. Ashe shi yasa kwanakin baya da za su je gidan Baba Habibun ta ƙi bin su? Da kuma sanda ta gan shi a kicin ya tambaye ta Rahama? Ita fa har yanzu ba ta mai da hankali akan sha'aninsu. Sai dai kawai ta saurari iya abin da ta tsinta kawai. Dan mami ma yanzu ta rage hira da ita, samun su Anti Hadiza da Anti Iyama a kusa da ita. Ta jinjina kai a hankali. Mamaki take yadda hali biyu mabambanta suka haɗu. Shi miskili mara magana, Rahama kuma wayayyar mace mai surutu da rawar kai. Lallai wani haɗin sai Allah. Ke ma Dila kamata ya kawai a haɗa ki da Rahama ki fito mana da ango mu sha biki. Ko ranar nan wani abokin yayi Yusuf sai da ya min zancen ki. Jack, tunaninta ya tsaya. Dan yau ne rana ta farko da wani mahaluki ya ɗauki kalmar aure ya danganta ta da ita. Saboda damuwar kowa akan ta na rashin lafiyarta ne da son jawo ta cikinsu, hatta mami kuwa. Tunaninta akan ta kullum na samun lafiyarta ne kawai. Sai ta ji kamar ta zama mutum kamar kowa ne da Fatima ta faɗi hakan. Duk da cewar kuwa har ga Allah ba ta son ɗorar da rayuwarta a haka. Ba ta son saka kanta a wata sabuwar rayuwa da guntulallen asalinta na iya yanzu. Ta fi son a ce ita ma ta koma cikin 'yan uwanta kamar yadda su mami suke yanzu. Tana son samun irin wannan farin cikin da annashuwa da take gani a idanunsu duk sanda suka je gidan Hajiya Amarya. Ta tauna samosan hannunta a hankali sanda hayaniyar gidan ta ƙara ruɗewa sakamakon wata dan ƙarerriyar sarƙa ta gwal da aka gano a cikin ɗan kit ɗin kayan lefen. Sai ta miƙe ta koma kusa da jakarta, ta zaro ID card ɗin Adam. Ta kalli waɗannan lumsassun idanun nasa da suke kama da yana ɗaukanta a hoto ne duk sanda ya kalle ta. Da murmushinsa da yake makalewa a gefen leɓensa ɗaya, da kwantaccen gashinsa da ya taho har ya rufe gefen idonsa. Ta ji kamar ta miƙa hannu ta ture gashin ta kalli idon nasa sosai, idon da ta yi kewa tsawon shekara guda da ɗoriya. Da a yanzu ta riga ta gama lissafa cewar kewa Adam take yi, shi yasa ta kasa cire shi daga ranta tsawon wannan lokacin. Shi yasa komai kankanta abu yake tuna mata da shi. Shi yasa a ranar da ta rasa magazin ɗin ranta ya soso. Kuma ba irin binciken da bata yi ba a intanet don ganin cewa ID card ɗin nan ko na bogi ne. Amma license number ɗin da ke jiki da komai bai yi kama da wanda aka ƙirƙira ba. Asali ma sunan ma'aikatar da ke jiki akwai bayaninta a shafin yanar gizo. Abu ɗaya da bata samu ba shine sunayen ma'aikatansu don ta tabbatar idan har Adam da gaske lauya ne.
A tunaninta, me zai kawo shi makarantarsa tsawon wannan lokacin idan har yana da aikin yi? Me zai sa ma ya ɓata lokacinsa a kanta? Ta duba har cikin social media, amma bata ci karo da suna ɗaya mai shigen nasa ba. Ita dai a yanzu bata san a wani hali zuciyarta take ba, domin bayan tunanin Adam, akwai al'amarin Al'amin cakuɗe fal a cikin ranta. Har ga Allah, a yanzu bata jin daɗin yanayin mu'amalarsu. Ta san abin da ta masa shi ya jawo komai, amma hakan ya zama dolenta ne a lokacin. Don ko ita kanta bata gama sanin kanta ba, ba zai yiwu ta biye masa su fara alaƙar da za ta iya ruguza komai, ciki kuwa har da zumuncinsu da mami. Sai dai duk da haka, ta so a ce aƙalla yanzu bayan wucewar komai da shekara guda, ko gaisuwa ce ta riƙa shiga tsakaninsu. Amma tun zuwansa gidan ba ta ganinsa sosai, kuma a iya ɗan lokacin da take ganinsa, yana tare da mami ne ko daɗi suna magana. Da haka babu wata ƙofa da ko gaisuwar za ta shigo. Wani lokacin sai ta ji kamar ta tambayi mami game da shi, amma tsoron kada ta ɗago wani abin daga ɓangaren ta yake sa ta ja bakinta ta yi shiru, dan ba wai shi take ba. A'a, wannan lokacin da ta saba da shi, hirarsu, sunayen da yake laƙaba mata, dariyar da yake yawan saka ta, ko kuma a dunkule a ce yadda mu'amalarsu ma take gaba ɗaya. Ta yarda cewa a yanzu matsalar ta guda biyu ce, Al'amin da Adam, zahiri da baɗini. Ina kewarka sosai, yaushe za ka dawo? Murya Hamida ta faɗa ta cikin wayar da ke kara a kunnensa. Ban sani ba gaskiya, amma dai mun kusa gamawa. Al'amin ya amsa sanda yake jera fayil ɗin da ya gama aiki da su a ranar a cikin wata chest drawer ta ofis ɗinsa. Hamida 'yar ƙawar maminsa ce, wadda take son cusa kanta a cikin rayuwarsa, tare da taimakon mahaifiyarta da kuma ita mamin. Suna fatan za su iya sawa ya faɗa cikin tarkonta da wannan kisa da hilar tata. Shi ma kuma fatansa kenan, so yake ta ɗauke hankalin nasa, ta janye shi ya faɗa cikin duniyarta, sai dai hakan ya gagara duk da irin ƙoƙarinsa da nata. Na maka text da safe, baka duba ba ne? Ban fiye duba saƙonnin wayata ba, shi yasa ban gani ba. Amma tun da kin turo ɗin ya shigo kenan, zan duba. Lokaci ya riga ya shuɗe sanda yake damuwa da shigowar saƙo wayarsa. Ya wuce ma ai, na yi maka barka da safiya ne kawai. Yanzu ka bani labarin Najeriya. Na san kayi baƙi ko? Dan an ce ranarsa tana da zafi. Ya rufe idonsa a hankali. Hirar ce baya buƙata a lokacin. Kin san me? Zan kira ki anjima idan na koma gida. Yanzu ina wani aiki ne. Sure King, a yi aiki lafiya. Sai na ji ka. Har ga Allah ya sha mamakin tsananin haƙuri irin na Hamida. Dan a yadda mu'amalarsa take, ya ci a ce tun a baya ta sallami kanta. Amma irin haƙurin da take yi da shi ne yasa shi ma yake ɗan bata girma. Matsalarsa da ita ɗaya ne. Duk abin da ya faru tsakaninsu, hira wannan, to kalma ɗaya bayan ɗaya kuwa sai ta gaya mahaifiyarsa. Ya bar cikin temporary office ɗinsa da aka ba su a nan cikin garin Abuja da misalin ƙarfe 3 da 'yan mintuna. Sai riga sun kusa kammala komai na aikin da ya kawo su, saboda haka abin da suke yi a yanzu ba shi da yawa. Ba kamar kwanakin baya ba, da sai su kai har 10 dare a wajen. Da fitarsa ɗan tsoho mai gadin wajen ya taso da ɗan torchlight a hannunsa yana faɗin, "Yallaɓai, an fito? Sannu da aiki. Allah ya kai ka gida lafiya. Allah ya huta gajiya." Bai fahimci zancensa gaba ɗaya ba, amma idonsa ya kai kan torchlight ɗin hannunsa. Mamaki ya kama shi da tunanin me yake yi da fitila da rana tsaka haka. Ba tare da ya tambaya ba ya kalli ƙofar ɗakin da ya fito. A ɗan wani lungu yake, saboda haka cikin ɗakin dindin yake, duk da hasken ranar da ya wadata ko'ina. Babu haske, ba taga, sannan ƙofar ma a karye take, sai ɗan kara ta da aka yi. Cikin gurɓatacciyar Hausarsa mai haɗe da Larabci da kuma Turanci ya ce, "Babu haske a ɗakin ka?" Baba tsoho ya kalli ƙofar ɗakinsa sannan ya ce, "Yallaɓai, da yake ginin ba a fuskar rana yake kallo ba. Kuma tun watan jiya kwan ɗakin ya mutu, ban sake samun faraga ajiye kuɗinsa ba. Amma ga wannan, ai ina siyan batir duk sati." Ya faɗa yana kaɗa torchlight ɗin hannunsa. Al'amin bai gane duka zancen nasa ba, sai dai ya fahimci cewar babu ɗin ne. Saboda haka ba tare da tunanin wani abu bai zura hannunsa a cikin aljihu, ya zaro kusan rabin kuɗin da yake ciki ya damƙa masa. Mamaki ya daskarar da baba tsoho a tsaye a wajen, ya kalli kuɗaɗen sannan ya ɗago ya ce, "Yallaɓai, wani abin za a siyo?" "A'a, ka siya fitila." A hankali ya saki baki kawai yana kallonsa. Shi mamakinsa da farko, me za a siyo masa da kuɗi masu yawa haka? Amma a ce wai shi aka bawa duk wannan kuɗin? Bakinsa ya kulle, ya gagara cewa komai, har sanda Al'amin ɗin ya shiga motarsa ya ja ya bar gurin. Sai ya bi fitilar motar da kallon mamaki kawai. Ya san cewa ya bashi kuɗin ne kawai don ya gyara ɗakin da zai kwana. Amma ya ayyana a ransa cewa daga ranar ya bar gadi. Zai je ya nemi wata sana'a da za ta riƙe shi da iyalinsa ne fiye da sana'ar gadi.
Al'amin ya isa gida wajen ƙarfe 4 saboda yawan motocin da kowa ke haramar komawa gida. A falon boys quarters ɗin da yake zaune ya tarar da su Faruk da Usman da wasu abokansa suna game ɗin ƙwallon ƙafa irin na talabishin ɗin nan. Suka gaisa har yana tsokana su cewa shi ma gashi nan zuwa a matsa masa wuri. Kafin ya nufi cikin ɗaki, bai wata wata ba kuwa ya faɗa ya wanka don ya sauke gajiyarsa. A lokacin da ruwan da ya kunna mai ɗumi daga shawar yake sauka a kansa, zuciyarsa ta shiga lalaban fuskarta. Fuskar Fadila da kullum yake son nesanta kansa da ita. Don ko giftawarta ya gani cikin gidan, sai ya ji kamar dauriyar da yake kulle zuciyarsa da ita tana barazanar kwancewa. Musamman idan ta kalle shi da waɗannan idanuwan nata masu sheƙi, sai ya ji kamar kar ya janye nasa tsawon rayuwarsa. Idan kuwa ya hango murmushinta daga nesa tare da su Zahara, sai ya ji kamar an gaya masa cewar za a amsa masa dukkanin burukansa ne na duniya. Ya sunkuya a hankali, ruwan ya koma zuba a kansa ta baya, yana nutsewa cikin gashinsa mai santsi da ya manne kamar leda. Ya san cewa abin da ta masa a baya shi ne abin da ya sa ya dake zuciyarsa har ya karɓi ra'ayin mahaifiyarsa a kanta. Amma a yanzu ya fahimci nasa laifin a ciki shi ma. Laifin ya gaya mata cewa yana son ta ba tare da wani tsari ba, kuma a ɗan lokacin da daga shi har ita suka fara fahimtar junansu. Ya fara saka mata fatan samun mai tallafa mata, tunda ya gaya mata cewa zai taimake ta da duk hanyar da zai iya. Amma sai ya zo ya lalata komai a dare ɗaya. Ya dagargaza zuciyar da ta fara yarda da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ta yaya ma za ta karɓi tayinsa a wancan karan? A lokacin da ya fito daga wankan yake shiryawa, ɗaya wayarsa mai riƙe da personal layinsa da ya siya zuwansa Najeriya ta shiga ruri akan teburin durowar da ke gefen gado. Baya son ɗaukar waya a lokacin, amma ya san cewa kiran ba zai wuce daga Kamal ba ko kuma mahaifiyarsa, saboda haka ya matsa ya ɗauka. Kamal ɗin ne kuwa ya shiga taya shi murna cewa an turo bayanan aikinsa, kuma ya ga irin namijin ƙoƙarin da ya yi kan yadda suka binciko kamfanin ƙarya suke akan duk wata shaidar matsalar da suka bayar. Murmushi ya subuce a gefen kumatunsa, jin cewa labarin aikinsa har ya ƙarasa can. Ka bari kawai, sai mun haɗu zaka ji komai ma. Jiya na neme ka amma baka ɗaga waya ba. Yes, na je ganin wani kes ne da Adam yake fighting akan wani tsohon mai kuɗi da aka kashe. Adam, mutumin da yake kwaikwayo kamar me, yake son samun irin nasarori da ci gabansa, yake fatan sunansa ya shahara kamar nasa cikin Turawa, duk da cewa kuwa shi corporate lawyer ne, Adam ɗin kuma criminal defense lawyer ne. An yi nisa a kes ɗin? Zama na gaba za a yanke hukunci, amma kar ka damu, Adam ne fa. Zai yi nasara akan kes ɗin kamar kowanne. Ƙwarai kuwa, ya amsa a ransa, don kowa ya kwana da sanin cewa shekara guda da ta wuce, da matuƙar wuya ne Adam ya karɓi kes bai yi nasara a kansa ba. Suka ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama, daga nan ya lalubo lambar mahaifinsa wanda zai koma gida can Washington a yau bayan samun ritayarsa da ya yi. Amma har ta gama rurinta sau biyu ta tsinke bai ɗaga ba. Ya ajiye wayar sannan ya shirya cikin wata doguwar jallabiya kalar ruwan ƙasa. Kamar kullum, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya ɗebi duka wayoyinsa ya nufi cikin gidan. Inda ƙa'ida ne a kullum abincin Mami da Fadila yana nan yana jiransa. Ya Al'amin, zaka taya na rubuta presentation ɗina na ranar abokai? Iman ta tare shi daga bakin ƙofar falon, hannunta riƙe da takardu da kuma 'yan fensiranta har da masu kala. Ya ɗan sunkuyo daidai kanta sannan ya ce, ƙwarai kuwa Iman, me zai hana in? Bata jira ya ƙarasa ba ta daka tsalle, sannan a lokaci ɗaya ta tarkata masa takardu da wasu fensira a cikin hannunsa. Na gode sosai ya Al'amin, bari in je in ba wa Trivo abinci, wato magen gidan. Ya kalli fefar da ko ɗigo babu a ciki, da sauri ya ce, na ɗauka kin ce zan taya ki ne, ai biki fara rubuta komai a jiki ba. Ai abin da nake nufi kenan, ka taya ni rubutawa, ka rubuta min duka. Bata ko jira amsarsa ba ta juya da sauri ta hanyar kicin. Ya ɗan dafe kansa kaɗan, da ya sani da bai amsa ba, don shi ya manta ma duk irin waɗannan abubuwan. Ta ya zai fara rubuta wani jawabi akan abokai yanzu, in dai ba shari'a zai rattaba a tsakaninsu ba? Ya ɗago da idanunsa ya kalli Zara da take tsakiyar kujera a falon tana kallon wani Indian series. Ya ce, ke ‘yar aljana, me yasa biki rubuta mata ba kina zaune kawai kina kallo? Ta cuno bakinta kaɗan don ba ta son irin sunayen da yake saka mata. Sannan ta ɗago masa wasu zungura-zunguran takardu guda biyu. Guda uku na rubuta yarinyar nan, amma ɗayan ma ya gashi ta ce wai abin da na faɗa ya yi iya yi da yawa. Dama Anti Fadila ce take rubuta mata, kuma yau tun da ba ta da lafiya kowa ya shiga uku a gidan nan. Daga nan wajen kama wajen su Faruk za ta je, wataƙila ma har ta tsallaka maƙota. To fa, masu saurare, ciwon Fadila ya tashi, kuma na tabbatar hakan baya rasa nasaba ga damuwa. Shin wannan karan Al'amin zai bata irin kulawar da ya saba, ko kuwa za a samu akasin hakan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin.